Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto. A yau rahotonmu wani audio ne ya fita a Nijar yanzu yanzu nan, inda group ɗin Mai Nasara da kuma group ɗin Mai Bataliya, wannan group wanda yanzu aka bankaɗo shi, irin wasu maganganu da ake yi a lallai wannan group ɗin group ne mai haɗari, inda aka ji faifan audio yana yawo akan wannan attack ɗin da aka kai wa Nijar, wato a Niamey, inda suke yin nasarar, wato Allah ya sa a kashe Tchiani, Allah ya sa a kama shi ma yanzu a je a wannan attack ɗin, suke ta cewa ai yanzu ma aka fara kai hare-hare Niamey. Subhanallah, lallai wannan abin ya zo da sabon fasali, inda muka ga 'yan gwagwarmayar CNSP sun watsa wannan audio, sun fito da shi, inda ake ta saurararsa ko'ina da kuma ko'ina. Lallai wannan magana ta yi tsamari, inda muka ga 'yan gwagwarmaya sun fito sun watsa wannan audio ta ko'ina da ko'ina. Asiri dai yana ta tonuwa akan waɗannan abubuwan da suka faru a wannan harin airport ɗin da aka kai, inda yanzu audio nan ya fita, wanda aka zaƙulo shi daga group ɗin Mai Nasara da kuma group ɗin Mai Bataliya. Inda ka san wa'annan group ɗin, to group ne 'yan Bazoum wanda suke rajin kare Bazoum, a kodayaushe suke ikirarin cewa Tchiani ɗan ta'adda ne, kuma Tchiani ɗan kidnapping ne, ya zo ya yi kidnapping ɗin Bazoum. Lallai wannan group suna maganganun da daga ji akwai wasu abubuwa da suke faruwa, kuma akwai wasu abubuwa da suka sani, inda muka ga 'yan gwagwarmaya sun fito su ma suna mai da raddi akan irin abubuwan da suke faruwa, suna cewa insha Allahu wayannan abubuwan da kuke faɗa da kuma addu'o'i da kuke yi wa wato Nijar, kuna yi mata alƙaba'i da sauran kuma share-share, ba zai shafi Nijar ba. To ya Allah ka kare mu daga mahassada, Allah ka zaunar da mu lafiya. Zaman lafiya shine komai, ba tashin hankali ba. Amma dai har yanzu ana dambartuwa a tsakanin 'yan Bazoum da kuma 'yan Tchiani. Lallai wannan abu a wannan lokaci ya ɗau zafi, inda muka ga ta ko'ina ana yin maganganu. Mun kawo muku labarin Abdulhadi da aka kama a Cote d'Ivoire ɗazu, in baka ga bidiyon ba yana nan a ƙasa. Mun kawo muku kuma labarin wani bawan Allah a Nijar da ya yi wasu maganganu wanda Tchiani ya kamata ya ɗauki mataki akan wa'annan mutanen da suke yin irin wa'annan maganganun, a ɗauki mataki a kansu. In ba haka ba to fa nan gaba za a zo ana kuka ana da na sani. Tun yanzu ya kamata a ɗauki mataki a cewarsa. Lallai wannan dambartuwa tana nan tana ɗaukar tsamari kuma tana ɗaukar zafi a wannan lokaci. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan dambartuwa da ake yi da 'yan Tchiani da kuma 'yan Bazoum, neman rigimar nan kuma take yi ta dawo sabuwa tun bayan harin da aka kai wato airport, wannan filin jirgin da yake Niamey, inda aka ba da wuta, inda sojojin wato Darmi Abdulrahman Tchiani suka samu nasarar kawar da wa'annan mutanen? Menene ra'ayinka akan wannan labari?